والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya girmama sha'anin amana, ya girmama sha'anin gaskiya da ikhlasi, yin abu don Allah. Godiya ta tabbata gare shi da ya munanta kamar ha'inci da kama ta munafurci, ya munanta kama sifa ta ƙarya. Ina shaidawa babu abin bauta da dacewa da cancanta sai shi, shi kaɗai shi ne majibincin al'amarin duk wanda ya riƙe amana a rayuwarsa. Allah shi ne waliyinsa, Allah shi ne mai taimakonsa. Shi kaɗai yake ya yi umarni da dukkan abin da ɗan adam in yi shi zai rabauta duniya da lahira, kuma zai samu kuɓuta. Wallahi ɗan uwana, babu kafara. Duk wanda ya bi Allah, Allah zai kare shi, kuma Allah zai tsare masa mutuncinsa. Kawai abin da ake da buƙata ka riƙe Allah, kai bacci ka hankalin ka kwance. Za su tona, za su kafi, za su tsayar, za su duk abin da za su yi. In dai ka riƙe Allah, ka bar wa Allah aiki. Amma menene mai wahala? Riƙon Allah. Menene mai wahala? Bin Allah, aiki da abin da Allah ya gashi nan dai ana ta rayuwa, a mutu a tashi, a mutu a haifa, a mutu a haifa. Da ba ka tsammani sai ka je ka binne shi, ba ka masa tsammanin mutuwa sai ka je ka binne shi. In ya tafi, saboda rafkanuwa da ruɗun duniya yau, ɗan uwanmu na kusa da mu wanda muke tare da shi yau da gobe, wallahi sati ɗaya mun manta shi. To wallahi kai ma malam, kai ma da kake ganin ka yanzu, kana ganin ka da ranka, wallahi kana mutuwa sati ɗaya ko rubewa baka gama yi ba, wallahi sai a manta da kai. Ka tsaya ka rufa kanka asiri, ka taimaki kanka, ka yi abin da ya kamata ka yi. Wannan duniyar wallahi malam ba abin dogaro ba ce, ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine waliyin dukkan mai riko da amana, mai riko da gaskiya. Ina shaidawa ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, kuma shine shugaban masu yin amana. A wurinsa ake koyon amana. Ya isar da saƙon Allah duka, ai shine riƙon amana. Duk abin da Allah ya ce annabi ya yi, wallahi bai tafiya ba, Allah bai masa bashi. Addal amana wa nasaha al'umma, ya yi nasiha, ya bayar da amana, ya yi jihadi iyayensa har mutuwa ta zo masa, alaihi salatu wassalam. Yana da aminci Allah tabbata gare shi da shi da iyalan gidansa masu tsarki tsarkaka da manya-manyan sahabbansa da suke tare da shi, suka taimaka masa a da'awarsa har ya kai ga gaci, da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Yawma tubla sara'ir, ranar tonon asiri, ranar bincike dukkan wani sirri. Ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kuma ku yi aiki da yi wa Allah da'a. Allah ya ce, ya ku wanda ku yi imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, haqqa taqwa, haqqa tuqatihi, kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna musulmi. Wani ne ya ba ma wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kai duk abin da za ka yi, ka dage ka mutu kana musulmi. Ka gaya wa shaitan ba iyayi ba za ka yaƙe shi ne iya yaƙi, kai ba burin ka mutu kana musulmi. Wallahi malam, duk wanda ya mutu yana sallah to da sauƙi. In dai mutum ya mutu yana musulmi to da sauƙi in Allah ya tsaya da garantin da za ka samu, in dai ya mutu Allah ya karɓi musuluncinsa, to bai zai dawo a wuta ba. Shi yasa Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Yace ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta daidai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah. In ya ce a ji tsoron Allah, sai kuma ya faɗi wani umarni cewa qulu qawlan sadida, ku faɗi zance na daidai. Faɗan gaskiya da mu'amala da gaskiya da mutane shi ma amana ne. Dan adam yana da haƙƙi a kanka, kada ka ci amanarsa, ka mu'amalance shi da ƙarya tun daga sama har ƙasa. Wa qulu qawlan sadida.
Allah ce yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai yafe muku zunubanku. Yin gaskiya da faɗin gaskiya da mu'amala da gaskiya, Allah zai gyara maka aikinka kuma ya yafe ma zunubanka. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku musulmai, ina tunatar da mu wata aya da Allah ya faɗa cikin suratul Nisa'i aya ta 58. Yace Allah yana umarni ku bayar da amanoni ya zuwa ga ma'abuta amana. Duk wanda ya riƙe wani abu na amanar wani to ya bayar, in ji Allah. Ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ya daɗa ba da doka, idan za ku hukunci tsakanin mutane ku hukunci da adalci. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku mai imani, duk masu imani ya kira ce kar ku ha'inci Allah, kada ku ci amanar Allah kenan, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ci amanar manzon Allah kenan, kada ku ha'inci amanar ku, wata kunu amanati kuma antum ta'lamun. Kada ku yi wannan. Idan na wannan magana ka dinga tuno me cin amana, to da ita nake me cin amana. Ko ba shi yana cewa wani kar ka ci amana ta, wani an masa ba daidai ba zai je ce wani ya ci amana ta. Duk wanda ka zo ka gaya wasu ka ce kai mun addu'a wani ya ci amana ta, sai ta zo magana babba ce. Saboda mu a addini cin amana mugun zunubi ne. Menene kishiyar amana? Shine khiyana. Al'amana kishiyarsa khiyana. Al'amana hannun dama, al-khiyana hannun hagu. Ha'inci ba wasu yake cewa ha'inci shine cin amana. Kuma cin amana yana da cikin sifofin munafukai. Shi yasa annabi ya ba da labari alamun munafiki daman akwai ƙarya. To da cin amana ma ƙarya ma cin amana ne. Ga kuma saba alƙawari, shi ma cin amana ne. Kayan mun alƙawari, na kashe lokaci na, ka saba alƙawari, kayan mun alƙawari za ka bani kaza, ka ci amana. Wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khana. Annabi ya fito da shi a fili ƙarara, ya ce shi munafiki duk inda yake an ba shi amana cinyewa yake sai ha'inci. Kyakkyawan alama ta munafiki shine wanda idan an ba shi amana baya iya riƙe ta. Wallahi jama'a, wannan maganar wallahi ina yin ta abun yana damuna har a raina. Wallahi ina jin cewa da kaina nake, saboda rayuwar da muke ciki a nan sai ka yi da gaske wallahi, ko ka faɗa kana sane cin amana ko a jefa, saboda akwai haƙoƙin mutane akan mu malam, akwai nauyin mutane akan mu. Idan aka barka kawai yanzu a kiyama maka hisabi akan riƙon amanoni da Ubangiji ya baka, billahi azim wala ba za ka iya irga adadin amana da take kanka ba. Kuma ka gwada wata ran ka je gida ka ɗauki biro takarda ka gwada amana da take kanka, za ka iya irgawa. To kuma gashi an ce maciyin ta munafiki ne. Munafiki kuma an ce innal munafiqina fi darki al-asfali min an-nar wa lan tajid lahum nasira. Abu babba ne, yana buƙatar istighfari diman da'iman, yana buƙatar bibiyar aiki, yana buƙatar zurfafa tunani. Kada mutum ya zo ya waye gari yana sallah, yana azumi, yana kaza, yana kaza, a zo a masa kamu a gaban jahannama, a masa kamu da wata gaba guda ɗaya. Na gashi yana zuwa masallaci sallah, gashi yana zikiri, gashi yana kaza, amma an same shi maciyin amana. Wannan ya nuna sallar sannan ba ta yi masa aiki ba. Don inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah ta kware tana hana albasha, automatically take gyaran albasha, automatically sallar kware take gyaran munkari. Wanda yake yin sallah Allah yana karɓar sallarsa, to sallar nan take gyara masa ayyukan, take gyara masa mu'amalarsa. Idan kaga kana sallah kuma baka gyara waɗannan abubuwan ƙazantan ba, to yana nuna sallar ka akwai alamar tambaya, wala Allah Allah baya karɓa ko ba daidai kake yin ta ba. Kuma abu tausayi, ba wanda aka ce za a gaya masa sallarsa ba daidai take ba kafin ya mutu. Allah bai yi alƙawarin zai turo mala'iku su muku bayanin sallar ku ba daidai suke ba, ba karɓa ba. Duka yi kuke muna ta turawa ko mu da addu'a Allah ya karɓa. Idan ma ba a karɓa ku sani ba. Yau ai jarrabawa tana da daɗi a ce ka rubuta a dawo maka da ansa, a ce ka ci ko baka ci, ko za ka yi carry over, ko Za ka yi spill over, ko za ka yi fetur, ko za ka yi kaza, ai da daɗi. To wannan fa sallah za ka yi ta shekara 40, 50, 30, 90, 100. A cikin wataƙila za a waye maka wasu shekaru barkatai Allah bai karɓi sallah ba. Shi ne abin tsoron. Shi ne annabi ya ce ku yawaita yin nafilfili, ku yawaita yin nafila. Ita amfanin nafila ta sallah, idan ka je kiyama Allah ya tashe ka, aka duba farilla ka bata cika ba, Allah zai ce wa mala'iku ku duba yana da nafilfili, sai a ce eh yana da nafilfili. Allah zai ce ku ɗauko ku cika ta masa farillarsa. Haka azumi, idan kana yawan yin azumin nafila, idan ka je aka samu tasgaro da matsala akan azumin ka na farilla, sai a ce ku duba akwai na nafila, akwai, sai Allah ya ce a duba a ɗauko masa a cika masa a gyara masa farillarsa. To wanda baya yi ba. Yanzu zamanin da ake gudun nafila, mutum nawa ne ake cikin mu yake iya tashi da daddare ya ba wa Allah lokacinsa? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne yake iya kula da nafilfili na bayan sallolin farilla? Mutum nawa ne a cikin mu? An shagaltar da mu da wasu abubuwa. Tunda Allah ya baka lafiya kana jin daɗi, kana ganin babu damuwa, ka manta akwai asara babba da kai ta yi na lokacin da shekarun ka da suka wuce, ka yi asara abubuwa, lokacin ya riga ya wuce, ka bar shi a banza faraza, ba ka da lada a kai. Wataƙila ka kwafe lokacin da Ubangiji ya baka da aikata zunubi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa a cikin hadisi, ka bayar da amana wa duk wanda ya baka amana, ka mayar masa, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Duk wanda ya baka amana, mai da masa. Amanar kuɗi ne, amanar magana ne, amanar kaya ne, amanar iyalinsa ne, amanar kaza ne, kasuwa ne, aikin gwamnati ne, menene. In dai an baka amana, to ɗauki ka maida musu lokaci yake, maida musu amanar su. Kada ka bari amanar wani ta tsaye da kai a gidan jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana dan adam za a tambaye shi akan abin da ya gani, dan idan ka amana ce Ubangiji ya baka, da abin da ka ji don kunnen ka amana ce Ubangiji ya baka, da harshen ka don shi ma amana ne akan lafiyar da Ubangiji ya baka. Ko dai mutum ya samu riba da karama, ko kuma ya fada asara da nadama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, idan duniya ta zo ƙarshe za a ɗauke amana can can gaba ɗaya za a ɗauke ta. Amana nan duk da muke magana, wallahi ba za a zo lokacin da Allah zai ɗauke kayansa, ka neme ta ka rasa. Har sai a zo ana cewa a gari kaza, wuri kaza, akwai wane wane na unguwa kaza, wannan mutumin amini ne, mutum ne mai amana. Ma'ana saboda rashin masu amana ne, sai ana nuna a unguwa ko a kabila ce akwai wani mutumin nan mun yadda amini ne, sauran duk mutanen banza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ce za ka ga mutum ƙato mai lafiya, ga gangan jiki, ga kwarjinin mutum, ga sutura, ga magana, ga wani ne, amma wallahi malam babu komai a cikin zuciyarsa na imani na amana babu. Mutum ne kayan banza kullum a zube. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ita amana ya koyo mana ba akan ajiya kaɗai ta tsaya ba. Yawanci a Hausa an ce amana ana ɗaukar ajiya ita ce amana, a ba shi kaɗai ba ne ba. Amana ta shafi abubuwa na zahiri da wanda suke na ɓoye. Yanzu sallolin nan da Allah ya ɗora mana guda biyar amana ce Allah ya ba. Annabi ne ya karɓo amana ko ba haka ba? Har yadda ya karɓo sallar nan an gaya masa. Kuma Allah ya gaya masa, ka gaya mutanen ka, al'umma ka su kula da ita. Qur'ani ya riƙa faɗa, hafizu ala salawati wa salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Amana ce azumi, amana ne jama'a. Me amana? Abin da aka ɗora maka nauyi kuma za a tambaye ka. Idan baka cika ba za a tambaye ka. Alhajj amana, zakka amana ne, a bayar da ita kamar yadda Allah ya ce a bayar. Bayan mutum ya riƙa bayarwa yadda ya ga dama ba ko bisa al'ada. Mulki da muke gani da shugabanci amana ne. Ma'aurata suke zaune a junansu amana ne. Ƴaƴan da Ubangiji ya baka, kada ɗauka Allah ya baka da kawai da kai ubansa ne ka zama uba, wallahi nauyi ne. Billahi lazim muna shaida maka, mutumin kirki mai ibada, idan an zo ana lissafi wanda bai da 'ya'ya da wanda yake da 'ya'ya, in kai wasa mara 'ya'yan nan sai ya riga ka shiga aljanna. Ko da za Zuwa wannan ɗan duniya, to ka sani nauyi ne akan ka kula da shi kamar yadda kai tsohon kai kula da kai. Amma yau Allah ya jarabe mu iyaye ga dara haihuwa ke kawai a ta tara yara, amma ba tare da kulawa da su ba. Da ana kulawa da yaya da ya kamata, da ba mu shiga cikin fitinar da muke ciki wallahi. Da kowane uba ya yi wa ɗansa tarbiyya, da kowace uwa ta kula da ɗanta, da wallahi ba mu shiga halin da muke ciki ba na lalacewar tarbiyya da fada cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ku duka ƴaƴan wasu ne suka ja mana wannan bala'in da muke ciki. In kuma akwai wanda ba ɗan wani ba daga sama ya faɗo, sai a gaya. Akwai ɗan mala'ika, akwai ɗan aljani, duk ƴaƴan mutane ne. Yaro ɗaya a unguwa zai iya zama muku bala'i idan ubansa bai riƙe amana da Allah ya bashi ba. Yara biyu a unguwa za su zama muku musiba, kamar yadda gashi yana faruwa. Ƴan tsirarin yara da ba su kai sun kawo ba su zama su addabi mutane a unguwa, su hana mutane yin dare, su kwaci abin da za su kwata, su fasa gidan wanda suka ga dama, su fasa motar wanda suka ga dama. Me yasa? Saboda iyayensu ba su ɗauki nauyin kula da amana da Ubangiji ya musu ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. A rubuce yake duniya, duk uban da ya sakaci akan kulawa da ɗansa, tarbiyyar ɗansa, ka bari ɗanka ya zama bala'i a cikin al'umma, ɗanka ya zama shine karcigin caca, ɗanka ya zama shine shugaban ɓarayi ko ɓarawo, ɗanka ya zama masifa, ɗanka ya zama mai satar takalmin mutane a masallaci, ɗanka ya zama ɓarawon aljihu, ɗanka ya zama mazinaci, ɗanka ya zama ɗan luwaɗi, ɗanka ya zama ɗan ta'adda, ɗanka ya zama kaza. Duk ƴaƴan mutane ne. To bala'i biyu ne, shi ya gamu da masifa a wajen Allah, kai ma ka gamu da masifa. Da yawa malam akwai mutanen da wallahi ƴaƴansu ne za su hana shiga aljanna, kamar yadda kuma da yawa akwai iyayen da ƴaƴansu ne za su cece su. So duk wanda Allah ya tarbe shi da ƴaƴa, wallahi ya shiga cikin ibtila'i, mazan su ko matan su. A shi nan duk kuna gani. Da ku sani cewa duka waɗannan abubuwa nauyi ne Allah ya ɗora mu, kamar yadda kuma ajiya amana ce, bashi amana ne, a da'u dain, biyan bashi amana ne. Wanda duk ya ɗauki kuɗin sa ya baka, to ya amintu da kai, ya yarda da kai ne, dan bai yarda da kai ba zai baka ba. To ka cika amana nan ka mayar masa. Amma yau cin bashi ya zama halal a wajen mutane. Mutum ma baya ji ma, ana ba da labari aka ce wai wani mutum ne wai shiga kasuwa yana cewa jama'a wa zai ba mu ya karɓa a lahira? A kasuwa, a tsakiyar kasuwa, wa zai ba mu ya karɓa a lahira? Wai wa zai ba da bashin kaya ya karɓa a lahira? Kai ne ka yadda da lahira ai, kai ne ka yadda za a yi tambaya lahira, shi bai yadda da ita ba, ka ba shi ya cinye kawai. Ko mutum ya karɓa abu ce sai a lahira, sai ya dariya ce ma da a lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harshe amana ne, harshe amana ne. Allah ya ce ya ishi mutum ƙarya a rayuwarsa ya rinka zanta duk abin da ya ji. Kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Kamar yadda kuma katumul asrar amana, ɓoye sirrin mutum amana ne. Jama'a, duk wanda ya san asirin wani, duk wanda ya san sirrin wani, to amanar Allah ne a kansa ya rufa masa asiri, ya ɓoye masa wannan sirrin. Wallahi mutane malam sukan saki jiki, mutum in ya yarda da kai ko a masallaci ne, wallahi zai iya zama da kai minti 15 ya zube ma duk abin asirin rayuwarsa. Ya gaya maka alaƙarsa da matarsa, ya gaya maka alaƙarsa da kasuwancinsa, ya gaya maka abin da ya mallaka a duniya, ya gaya maka alaƙarsa da malaminsa, ya gaya maka alaƙarsa da maƙocinsa, ya gaya maka alaƙarsa da 'ya'yansa, ya gaya maka kaza. Wannan amana ce. Kawai sai mutum ya je wajen mai shayi, an yanka masa biredi, an soya masa kwai, yana cin indomi, sai ya fasa zancen da wani ɗan uwansa ya gaya masa. Sirri ko tsakanin matar wani da mijinta, ko tsakanin lalurar wani da mahaifinsa. Duka waɗannan abubuwan da muke wasa da su, muke rubuta su a Facebook da WhatsApp, sirrin yan uwanmu, wallahi ya tabbata a hadisi, duk wanda ya tona asirin ɗan uwansa sai Allah ya tona mai asiri. Kuma ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya rufe asirin ɗan uwansa, shi ma Allah ya yi alƙawari zai rufe asirinsa. Kuma kowane mutum da ka sani yana da asiri irin nasa, yana da abu sirri irin nasa. So yana daga cikin mutunci ka mutunta ɗan uwanka, ka rufa mai asiri. Akwai privacy a addini, akwai abin da wani baya so a sani, kuma haka al'amarin yake. Da haka bai kamata ka yada masa abin da baya so. Shi sa aka ce wa katmul asrari amana, ko na ɗaiɗaiku, ko na ƙungiya, ko na jama'a, ko na ma'aikata, ko na wani abu makamancin wannan. Bayyana su kuma khiyana ne, ha'inci ne, cin amana ne. Mu kula da wannan.
Allah ya gaya mana mu kiyaye idanmu, mu kiyaye kafanmu, mu kiyaye jinmu, mu kiyaye ganinmu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta kulla maka kai aiki da shi, wallahi sai an tambaye ka kai. So ya kamata mu kiyaye. Haka kuma shaida amana ce, yabon wani amana ne. Dukkan harkar nema juya taro da kwabo, tunda mu'amala ce da wani da wani, shi ma amana ne. Me amana? Kar ka ba da abin da yake bai da kyau. Me amana? Kai kuma kar ka wulaƙanta mun kayana. Na zo da kuɗi na masu daraja, ka zo ka sai kayana a wulaƙance. Me amana? 'Yan kasuwa akwai amana a kansu, kada su rinka cutar da masu sayan kaya a wajensu. Amma yau idan za ka sai abu sai ka nemi shawara. In mota za ka saya sai ka ɗauko makanike, idan za a iya cutar ka a mata fenti a gyara ta. Mota ce 2013 ce, sai a ciro bamfa ɗinta, sai a ciro bamfa na 2016 ko 2017, sai a ƙera ta, sai a makala mata. Idan ka zo sai su sayar maka ita akan 2016 ce. Tunda kai baka sani ba, zai iya ganewa? Ba zai gane. Yau janareto da za ka tayar a gidanka, janareto da za ka tayar a gidanka, akwai original mai kyau wanda ake sa ɗan Japan ko ɗan kaza, amma wallahi akwai 'yan kasuwa musulmi sun yadda su je gurin inyamurai ƙasar arna su kwafi wannan na Japan ɗin, su je su ba da kuɗi a yi musu shi ko su sa a China a rage kwalitinsa, su kawo su sayar mutane kuma da sunan original ɗin. Da haka in za ka siya sai ka ɗauki makanike ya duba ma anya ba na inyamurai ba ne, kuma ɗan uwanka ne musulmi zai sayar maka. Da ma cewa zai wannan mai tsada ne na Japan ne, wannan kuma na talaka ne masu ƙaramin ƙarfi, wanne kuke so? Wannan yayi ba laifi ba ne mutum ya je siyo kayan da yake mai ƙaramin farashi da mai babban farashi, amma ya bambance. Wani ɗalibi na yana gama a Ingila, ya ce yana alaƙa da kamfanin da suke harkar shaddoji ɗin nan masu tsada. Ya ce su a wajen su turawan nan shaddodin nan haka suke yin su da quality ɗinsu. Ya ce amma wallahi malam akwai wanda za su zo su sa a rage musu quality, sun san ba iri ɗaya ba ne, a rage quality, kuma su kawo shi gida, kuma su sayar da shi, su sa masa farashi irin da mai tsada. Me kuma a siyo mai tsada, a siyo wanda low quality ɗin ne, a kasa su a ce wannan kuɗinsa kaza, wannan kuɗinsa kaza. Yaya bambanci a rage? Ka ce wancan tafi quality. Wannan shine kasuwanci na amana. Amma ba wai ka zo ka ce kai yau na yi baƙi mutanen ƙauye, ai na buga musu, wallahi za ka bugi bakin ka ne a kiyama. Ba kuɗi ba ne ba, ka ta ci. Kuna tara kuɗin gashi nan kuna gina gidajen ba ku da kwanciyar hankali. Kuna hawa motocin da ya fi kowa tsada, ba ku jin daɗin motocin. Kuna auren jajayen mata su ta muku azaba. Ƴan ƙaramar yarinya ƴar shekara 12 sha 7 ta gana maka azaba. Allah ya cire muku nutsuwa. Ka zo ka ci abinci a ofishin ka ji ba daɗin abincin. Ka zo masallaci kowa yana zama yana zikiri yana jin daɗi, ba ka ji saboda bala'in da ka tara wa kanka. Ba ka da gaskiya. Ba ka da gaskiya. Yanzu wallahi ma in ka shiga kasuwannin garin nan kayan harkar inyamurai a nan lalata abubuwa da ka sani, billahi da zuwa abin zai baka mamaki. Magani yanzu nan magani da za ka je ka siya, wallahi malam sai ka kwamace gwanda ka tura Nijar ka siyo maka Panadol ɗin Nijar ya fi na Najeriya kyau. Saboda inyamurai ne suke sa. Da taimakon yan uwan musulmi kuma su suke sayan kayan su tsara. Ghana nan za ka je, billahi azimu magani da za ka siya wallahi a can ya fi nan kwaliti. Su suna mutunta ƙasarsu, ko kuma kashe ta. Ga lalacewar da musulmi suka yi, rashin ɗaukar nauyin kansu da kansu da kulawa. Yanzu majority kayan kasuwanci ɗin da kake gani, akwai 'yan kasuwa suna jina ko a kusa a nesa. Billahi azim kasuwa gabaki ɗayanta a Najeriya, duk kasuwa gabaki ɗayanta a Najeriya, kasuwa harkar kasuwa business, wallahi tallahi idan kun kasa ta kashi 100, 70 ko 80 duk inyamurai ne suke da ita. Kuma duk abin da ka dama za ka daga, ka daga shi a masallacin da ko a bakin titi ko me, sai an ce ma inyamurai ne oga abu. Nawa muke da shi mu? Babu. Kuɗaɗen mu kawai na auren jajayen mata ne da gina gidaje na alfahari da yawo a duniya kuɗin na banza da saka riga ta tashin hankali, ba na tunani ba, ba na kishi ba. Shi yasa duk kwanan duniya, duk satin duniya, duk Litinin ɗin duniya, idan ka je kasuwa wallahi Shekarar nan wallahi sai an ƙara kuɗi kaya. Saboda masu riko da zuciyar kasuwanci yawanci ba musulmi ba ne. In ma kuma akwai musulmi, to kuma yaran su ne. Da an ƙara kaya da ba a ƙara ba, da dala ta yi sama da ba ta yi sama ba, kullum ne sai an ƙara kuɗi. Kuma ku je ku bincika. Saboda rashin amana, cin amana da rashin tausayi da jin kai. Yanzu da rashin ruwan nan da aka yi kwanan nan, wani ɗan kasuwa yake gaya mai ce, malam, abin da mu sai dai addu'a. Na ce mu ne muna roƙon Allah samu cika da imani. Ya ce wallahi ɗan ɗauke ruwan nan da aka yi, wasu sun gane cewa an yi asarar shinkafa, an yi asarar masara, an yi asarar kaza, an yi asarar waken soya, an yi asarar kaza. Sun gama forecasting, sun gama lissafawa cewa amfani abinci zai bala'in tsada bana. Allah kiyaye, kada Allah ya kaddara haka. Billahi da zai malam, ƙananan 'yan kasuwa kasuwannin ƙauye sun ƙara kuɗin dawa, sun ƙara kuɗin gero, sun ƙara kuɗin wake, sun ƙara kuɗin kaza. Wallahi wani ya ce nan nan na je kasuwar Rimin Gado, nan nan na je kasuwar kaza, nan nan na je kasuwar kaza. Mutumin kawai sai ce wa ai abubuwa sun tashi, wallahi ba wani abu, ba ƙara kai a Dawanau ba komai, kawai sai ninka kawai. Su ma yan Dawanau da sun je sai su ninka kawai. Yanzu dawa nan take abin da ta haura 500, ta zama wajen 700 kwanan dawa ɗaya. Shinkafa ba sun ɗage ta har ta dawo 1,250, wanda kwana-kwanan nan ta dawo 600, ana murna ta dawo 500 saboda sabuwa ta shigo. To yanzu an auna an ga wanda take nan ɗin ta ɓoye, mutane suna jin zafi, to bari su daga. Kamfanoni kuma sun sako kuɗi, a yi maza maza a siya musu wacce take nan. Yanzu da wato ake sayan kayan abinci ana kowace mara. Me yasa? Saboda kawai aim din shi ne a tara kuɗi. Kuma kuɗin nan, kuɗin nan, kuɗin nan ana ta tarawa sun ƙi taruwa. Babu wani mai kuɗi da za ka sake ce ma ya gaji da neman kuɗi, kuɗi sun ishe shi, babu shi. Kuma ba wanda zai ce ma ya samu biyan buƙatarsa 100% a rayuwa, babu shi. Iya yawan su, iya yawan tashin hankali da damuwa. Ga rashin tausayi, ga rashin jin kai. Larurori komai yanzu farashi kaya ninka kuɗi, ninka kuɗi, ninka kuɗi, ninka kuɗi. Kuma abu baƙin ciki, yadda ka san babu gwamnati a ƙasar nan, ni wannan shi ya ɓata mana wallahi. Ba wani mai kafa doka ya ce kada yi, kamar ba gwamnati, kuma ba a tsoron kowa. Yanzu kawai ya wani ya ga dama sai ya murɗa gashin bakin sai ya ce kuɗin kayan su kaza ne wallahi, kuma dole a siya. Wani ya ce, malam, wannan abun gashi nan, gashi nan, ₦150,000 nake siyan sa a wata 2, wata 3 suka wuce, amma yanzu wallahi malam na je kasuwa ₦500,000 yake da wani abu. Kuma wannan wanda na siya a 150 ɗin, shi ɗin ne bai ƙare ba, kuma shi ne shi 500 ɗin. Kuma ko ka siya ko kar ka siya, yanzu yanzu nan za ka sai kaya, in baka siya da yawa ba, kana komawa gobe shi kenan. Dama yan kasuwa ma yanzu mutum kai bukin ɗin kaya ka siya ka ajiye, ka ce gobe za ka kawo kuɗi, sai ce a in gobe ka zo yadda farashi ya bayar. Saboda me? Ya san bai da garanti, bai da tabbas. Ai ko wallahi muna cikin wahala tunda ba mu da tausayi, tunda ba mu da jin kai. Ina fa gaya muku abun kayan fa mu ne muke daga farashin kayan da kanmu ba. Ya kamata ku gane wannan. Mu ya mu ne me burin mutane? Gina manyan gidaje, samu kuɗi, a yi walwala. Amma maganar tausayi da jin kai babu. Ga sayar da matattun kaya a garin nan. Garin nan santa kuma masu ne. Wallahi malam, da kuna iya bincike ku gane majority matattun kaya ana sayar da su. Malam, a garin nan akwai gidaje da ake da su na kwaɓe matattun kaya, a kwaɓe su a canja musu riga. Idan na leda ne, a sake silin ɗinsa. Idan na katon ne, a ɓare sticker a yi wata. In magani ne, gashi nan suna da abin da za su sake buga masa sabo. A sayar da magani matacce, a sayar da abinci matacce, a sayar da kaza matacce wanda ya yi expire ya lalace. Bari ta taƙaice muku, wallahi akwai waɗanda suke haɗa baki ma da mutanen banza su je su siyo mataccen kayan da su a macen suke so a ba su shi, a karya farashi, su kawo kuma su ɗora shi a layin kaya mai kyau. Kuma wannan abun akan komai za a iya baka matacce, komai za a iya baka matacce. Kuma ga implication na sai da mataccen kaya a garin nan aka yi ta kashe mutane kwanaki akan an sayar musu da wani abu wanda yake ba ni sunan shi, wanda yake a Expiry date ɗin ya riga ya yi. Aka ta mutuwa, aka ta addu'a, aka ta mutuwa. Amma ina tabbatar maka wanda suka yi wadata ko suka yi kaya suna nan suna cin ribar su. In dai kana da kuɗi na ba yadda za a yi. In dai kana da kuɗi za ka ba da kuɗi, to ba damuwa. To shi yasa muna cikin wahala. Kawai abin da nake tausaya mana ba mu da nake ganin kawo mu yanzu ba. Kun san wa nake tausayawa? Wallahi ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnen mu, yaya za su rayu a ƙasar nan? Yaya kun san yanzu akwai abubuwa sun fara gagarar mutane? Kana ji kana gani abu ya fi ƙarfinka. Kuma da wannan baƙin cikin za ka mutu wallahi. Me dalili? Babu shugabanci na ƙwarai. Ba su so a gaya musu gaskiya shugabanni, ba su sai dai daɗin mulkin kujerar kawai. Amma ba control. An ba wa wasu dama suna abin da suka ga dama, suna azabtar da talaka. Mai gaskiya yanzu shi ne mai wahala, mai ƙarya shi ne ke free. Ina za mu zauna lafiya? Kuma kowa sai ya sha wahala, kowa sai ya sha wahala, ba wanda bai zai sha wahala. Kuma ga shi nan muna gani. Allah ya ce mun bijirar da amana a sammai da ƙasai gabaki ɗaya, amma ɗan adam ya karɓa. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba, sama ta ce ba za ta iya ba, duwatsu suka ce ba za su iya ba, fa hamala al-insan, ɗan adam ya karɓa amana ya ce shi zai iya yi. Innahu kana zaluman jahula. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da mu cin amana kafin ya bar duniya. Amana ɗin nan tana da cikin kyawawan halaye na ƙwarai, sifantuwa da ita. Kuma ana son duk wanda yake shugaban mutane, kullu man yatawalla amral muslimin ko umurul muslimin, ana so ya zama amini, mai amana. Duk wanda zai zama shugaba na musulmi ko da ba musulmi ba, to ana so ya zama mai amana, ya zama mai gaskiya, mai gabatar da buƙatar al'ummarsa akan buƙatarsa shi. Ku ji abin da malamai suke ce: alladhi yuqaddimu maslahata al'amma ala maslahati al-khassa aw al-fardiyya. Shugaba na ƙwarai shine mai riƙon amana da yake gabatar da damuwar al'ummarsa, buƙatar al'ummarsa sama da buƙatarsa shi kaɗai, aw fi'awiyya, ko al'umma, wato damuwar wata ƙungiyarsa ko jam'iyyarsa. To idan shugaba ya zama a karan kansa bai da riƙon amana, bai da gaskiya, burinsa me zai samu, me a gaban shi, ya zai ci gaba, shi ne a gabansa, to dole a sha wahala. Kuma Allah ya jarrabe shi da munafukai da kwaɗayayyu waɗanda duniya ce a gabansu, me za su gaya mai ya ji daɗi kawai ba su kuɗi. Duk shugaban da Allah ya jarrabe shi da wanda baya gaya masa gaskiya, to ya halaka kuma ya tabe wallahi. Allah ya haɗa shi da mugun waziri kenan. Mugun waziri shi ke halakar da sarki ko na kirki idan bai taka tsantsan ba. Yana da cikin sifofi na shugabanni jagorori su zama suna da kulawa da amana. Rashin amana ne ya sa muka faɗa halin da muke ciki. Wallahi tallahi rashin amana. Inda akwai amana da akwai riƙon gaskiya, wallahi da an huta. To duk inda ka taɓa babu mai daɗi. Wai ina za mu je ne? Qur'ani ya ce fa aina tadhhabun? Ina za ku tafi? Ina kuke tinkara? Wai ina za je? Wannan rayuwar yanzu da ake, jama'a, ina za mu je? Wai are you heading? Ina muke nufi za mu tafi? It's unknown ba. Future is bad. It's unknown. Ba a san ina za a je ba. Ba mu da wani, wato ba mu da wata manufa da muke so za mu cin mata, za mu kai ga kaza daga nan zuwa shekara kaza. Ba. Kowace ƙasa za ka je, mai talaka da mai ƙarfi, za ka suna da tsare-tsaren su abubuwa da tumuhat, burace-burace, za a yi kaza, za a yi kaza, amma mu me a gaban mu? Aljihu. Aljihu. Ya za mu cika aljihun mu? Wawa shine wai wanda baya sata, wai wawa ne shine yaran Najeriya, wawa wanda baya ɗiban kuɗin talakawa, wawa wanda bai iya handama ba. Ga darasi nan Allah ya nuna mutane da yawa na maciya amana da suka tozarta. Kuma ya late. So ana so shugaba ya zama mai amana, mai ƙarfi, mai fawa. Kuma halin annabawa ne, ka duba da Allah ya turo Annabawa gaba ɗaya duk sai sa su aminai. Allah ya kawo abin hikima mana a cikin suratul Shu'ara, ya kawo silsila jerin mana wasu annabawa dukkan su gaba ɗaya faɗi mutanen sun kare ta su, kuma abin da suke ga mutanen su, su aminai ne, masu aminci ne. Shi yasa ake so duk jagora shugaba ya zama shi ne babban amini a cikin al'ummarsa. Amma in ya zama shugaba shi ne maciyin amana na ɗaya, to kar kai mamaki dan talaka ko mai tura kura ya ci amana, dan ko wannan shugaban shi ya jawo masa. Misali na farko ga Annabi Nuh, mutanen Annabi Nuh suka tsare ta shi. Allah ya ce ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye ba? Ya ce ni ba annabi ne amini, inni lakum rasulun amin. Allah ya sake magana akan Adawa, mutanen Annabi Hud, ya ce su ma sun tsare ta shi. Ya ce yanzu ba za ku kiyaye ku ji tsoron Allah ba? Ya ce inni lakum rasulun amin. Allah ya daɗa kawo isar Samudawa, mutanen Annabi Salihu, su ma suka tsare ta shi. Ya ce yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ni ba annabi ne amini. Malam, duka wannan annabawa ba lokacin su daban-daban, amma ko kalma iri ɗaya suka faɗa wa mutane, saboda me? Method ne, manhaji ne, tsari ne, haka Allah ya dace su. Duk wani annabi da ka sani, wallahi malam, amini. Ga mutanen Annabi Lut suka ƙaryata shi. Annabi Lut ya ce yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin. Ga ashabul aika, mutanen Annabi Shu'aib, yayin da Annabi Shu'aib ya ce yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin. To ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi tun yana yaro, tun kafin a turo shi zama annabi, sunansa ba aminu. Bayan sunansa Muhammadu ba, wanda waɗanda ba musulmi ba suka ce amini ne. Kai, in taƙaice muku zance malam, tun kafin a turo manzon Allah da manzanci da annabta ake ba shi ajiyar kaya a Makka. Da musulmi da ba wanda ba musulmi ba, sai ya kawo masa ajiyar kaya ce ajiye mai. Dan me? Saboda ya yarda da shi amini ne. Waye kake ba ajiyar magana? Amini. Wa kake ba ajiyar kuɗi? Amini. Wa kake tura ya siyo ma kaya? Amini. Wa kake tura akan harkar iyalinka? Amini. Wa kake cewa kula da sha'anin iyayenka? Amini. Wa kake shiga ɗaki da rufe ƙofa ku tattauna abin sirri? Amini. Amma yau ina wani amini? Wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya. Jama'a, fa mun yi nisa fa, tafiya ta tafi ba. Ta tafi. Ina wannan amini da zai koyi da waɗannan annabawa? Daga cikin abubuwan da suke rusa amana shi ne rashawa, bayan da cin hanci. Yau Allah ya kawo lamarin da kusan za ka iya cewa rayuwar ta ginu gam, sai abin da Allah ya ware a kan cin hanci. Kuma wallahi akwai abin da malam dole sai ka bayar. Wallahi in baka bayar ba zai yi ba. Duk imaninka, duk takawarka, duk kamewarka, in ba ka wallahi sai su jinkirtar da kai shekara 50 baka ba da wannan cin hanci ba. Hakkin ka ne, kai ɗan ƙasa ne, kana da wani abu, wallahi sai ka bayar. Dole ne, ga su nan barkatai, ba sai na muku bayani ba. A kan ƙin ba da cin hancin za a iya tozarta ka, a wulaƙanta ka. A kan ƙin ba da cin hanci yau a ƙasar nan wallahi za a iya ɓata maka suna. A kan ƙin ba da cin hanci za a ƙulla maka sharrin da sai ka shekara 50 kana zuwa kotu baka wanke kanka ba. Amma in ka ɗauki wannan cin hancin ka bayar, ka zama zaman ka lafiya, baka da damuwa. Ya jama'a, ya ummata Muhammad, ya al'umma Annabi Muhammad, ya jama'a, ina za mu tafiya? Ma'aikaci daga sama har ƙasa, duk abin da kake nema a ƙasar nan kai wasa wallahi baka tare dan abin da za ka bayar ba zai fito ba. Yanzu da kwangila halal ne ka zo kai kwangila a matsayin ka na ɗan ƙasa, ko ka je kai aiki gwamnati ta baka riba a kai. Amma za ka je kai aikin kashe miliyan 1000, billahi azim, idan ka zo sai an zauna a tebur da kai, nawa za ka yi sacrifice ka bayar. Kuma wallahi idan ka aka yi wasa ko, billahi azim malam, dan wanda zai baka kuɗin ya sa takarda ta ƙarshe da ɗansa zai turo ku yi negotiating da shi, ko amininsa, munafikin amini, shi zai turo ce to me za ka ba, za a samu ƙanu a ministry kaza. Kuɗin ka ne ba kai ka zuba ka gina musu titi, kai ka musu makaranta, kai ka musu kaza, suka yi kamfen da wannan, suka ce su suka yi, amma kuɗin ka ya ƙi fita. Laifin ka kawai ɗan ƙasa ne kai. Billahi azim malam, ta tabbata hatta ƴan ƙasar waje sun fi samun kuɗin su da wuri, ƴan China, ƴan Japan, ƴan kaza, ƴan kamfani kaza sun fi samun kuɗin su da wuri da suka yi kwangila akan ɗan Najeriya ɗan ƙasa. Ɗan uwanka shi zai zauna, ku zauna a takarda ko ka ware ka dole dole ka bashi. Wani babban mutum ne ke gaya ce ina bin kuɗi ma ya kai miliyan 1000.
Ya ce a yanzu zancen da nake muku, malam, na san yadda naira miliyan 600. Na ce su riƙe 600 su bani ma 400. Malam, ya gagara. Haka ma na da ake waya ta ko zan sauka. Kuɗin kuma sun fi ƙarfin su ya yi yawan da ba za ka iya Allah ya saka tafi ba. Dole sai ka fafata. Haka ake yi. Wannan zancen ku tambayi masu kwangila su gaya muku. Su waye ɗan uwansu ne suke hana su riƙe. Mutum zai ɗebi dukiyar mutane ya je abin da ya ga dama. Alhamdulillah akwai mutuwa wallahi. Alhamdulillah akwai tsufa wallahi. Alhamdulillah akwai shekaru. Malam, Allah da ya gane ɗan adam ya san halinsa ko sai ya ɗora mai tawaya. Duk abin da za ka tara ko akwai lokacin da za ka zo wallahi sai dai ƴaƴanka su ci ko ƴan uwanka su ci, kai ɗin da ba za ka ci ba. Malam, za a zo a soya kaza, a yi mata hidima, a yi mata kaza, kowa yana ci yana jin ɗanɗano yana jin daɗi. Kai sai dai ka zuba ta a baki yadda ka san dusa kake tattaunawa, sai ka kauce, ka kauce, ka kauce. Haka Allah ya gama ya cire jin ɗanɗano a bakin ka wallahi. Kaga bacci, bacci da kuke gani, bacci, billahi azim ma sai Allah ya haramta maka bacci, sai an maka allura kullum. Duwawun ka a soke ki, matar sai ta tsoka maka allura a duwawun kai bacci. Akwai bala'i da ya wuce maka wannan? Amma kuma in ka fito ana maka jiniya, in ka fito ana buɗe maka ƙofa, in ka fito ana ajiye maka kujera, ba kwa wa'azuwa. In dukiyar ka tara baka da kwanciyar hankali, baka da nutsuwa, lissafi kawai ya shiga bala'i. Billahi azim tun daga isha'i sai mutum ya ta buga lissafi har ayi as-salatu khairu minan nawm. In an ci sa'a mai zuwa sallar jami'i ne ya samu sahun ƙarshe da ƙyar zai samu. Mai kake yi? Lissafi yake, baya bacci sai lissafi. Wannan bai ishe ka bala'i ba? Matar ka za ta zo ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta tsaya ta zura ma ido, sai ta bacci akan kujera har ta je ta bingire. Ba ka da lokacin saboda kana lissafi, kuma gaba ɗaya rayuwar ka akan lissafi kake. Wannan kaɗai ya ishe ka masifa. Wallahi ba daɗi kake ji ba, amma mutane ba sa ɗaukar wa'azi. Da haka muna kira lalle ne ga al'umma su zama masu amana, su zama masu gaskiya, su zama masu kiyayewa. Akwai abubuwa da ya kamata mu faɗakar da su da suke damun mutane a garin nan musamman. Muna godiya sosai wa gwamnati ƙoƙarin da take na gine-ginen gadoji da hanyoyi da waye da sauransu ake. Yana da cikin amana shine kula da haƙƙin ɗan adam. Yanzu akwai wata gada da ake a nan in za ka tafi wannan NNPC Mega Station. Alhamdulillah an samu ci gaba, za a yi gada mai kyau. Amma magana ta gaskiya shine mutane suna azabtuwa a wannan wuri na fitar hankali. Yanzu duk wanda ya tashi daga nan Kano zai fita, in dai ta NNPC zai bi, Mega Station zai bi, to yana cikin tashin hankali. Na farko dai manyan mota ba za su ba. Kullum an ɗauko 'yan kwangila sun datse hanyar gaba ɗaya. Da haka sai dai ga mutane suna ta yawo a cikin unguwa, a buge wannan nan, a taka wannan yaron, daga an ɗauko shi an masa gurgu ɗan adaidaita sahu ya ɓalla shi. Wani mutanen unguwa sun tura ɗaki ana rikici, wani ya ɗauko gungume ya sa ba za a bi ƙofar gidana ba. Da ido na na ga wani mai jifa ya shigo irin wannan lunguna, ya zo yi makale, ya yi gaba ya gagara, ya yi baya ya gagara, saboda ba hanya. Da ya danna ba su, wallahi sai ɗakin wani mutum gurgun ya rushe masa ɗaki. Wanda da ido na na gani. Ƙoƙari yake ya zai fita mota ta makale. Yanzu misali a ce za a yi hanya irin wannan, gwamnati ta kasa fita wa mutane alternative road. Don Allah ba za ku iya datse wata hanyar ba ku fitar wa mutane aiki? Yanzu wannan gadar shekara nawa za a yi ko wata nawa za a yi ta? Yanzu mutane haka za su yi ta wahala. Matar aure mai ciki za a kawo ta asibitin Murtala daga ƙauye, daga yar bene, daga kaza, sai dai a sauke ta ta taka da ƙafa, a tsallakar da ita rami, sannan a zo a kawo ta asibitin Murtala ko asibitin Nasarawa. Ba hanya, ba za a samu ta alternative hanya ba. Duk inda aka ci gaba ana taimakon mutane in za a yi hanya, wallahi kafin su fara rushe hanya sai sun yi alternative hanya, wata hanya ko da karama ce wanda za a gyara ta, a baje ta, a gyara ta, mutane a ce su rinka bi can gurin, ko da hannu ɗaya a bari mana, a yi hannu ɗaya a bari. In ma bai ba, ku fasa ta cikin unguwa, ku samar da hanya mai kyau da za ku gyara. Babu, sai ka ga mota 100 a cikin unguwa, wallahi yanzu nan da nake gaya muku tana yawo. Amma ina musu uzuri, wata ƙila ko shugabannin ba sani ba, sai da na yi addu'a na ce Allah ya jarrabo ni shugaba ya ce zai tsallaka titin nan ya sha mamaki. Wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah ku taimaka mutane. Don Allah shugabanni ku duba wannan abin da na faɗa. Mutane suna wahala. Duk kayan abinci idan an ɗauko a roka ko a tifa ko a wani abu, ba zai yiwu a tsallako ba, kuma a cikin gari guda ɗaya. Su kamfanonin da suke yi su ba su da Ne su ba su hakkin ɗan adam ba, ba daidai ba ne. So muna fatan don Allah, don Allah, don Allah kai ƙoƙari a kiyaye wannan, a taimaki mutane. Muna magana ne don a taimaka mutane, amma gwamnati ta tura wakilai ta je ta gani ba haka ba ne. Dama muna magana ne kuma amana, da kuma amana taimakon mutane. Akwai abubuwa da yawa yanzu a garin nan, har yanzu akwai unguwannin da wallahi tallahi ba su da ruwan sha. Bohol da ga mai gida ya buɗe bohol ana ta rikici da shi, a ce Alhaji dan Allah ka sa mana kan famfo a waje. Zai ce ni na kunna ruwa na gida ne, bayan magariba zuwa isha ya kunna, kafin gari ya waye a ɗeba ruwa gaba ki ɗaya. Wai har yanzu a cikin garin Kano ba akwai inda ba ruwa ba ruwa. Ga ruwa a ƙasa muna da shi, bohol bohol za a rinka yin su bila adadin. Har yanzu akwai inda wallahi tallahi yanzu irin cikin kurna ɗin da su ina ne sun rijiyar da musulmi, wallahi sai ka ga layi robar ruwa, robar ruwa ta fi 70. Har yanzu ba ma wai ba a cikin baya ba. Wannan wace irin al'umma ce? Ruwan sha kuma ga ruwan a ƙasa, a kasa yin tunani ya za a taimaka mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir.